نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, wato ta Alhamis, wanda yau ita ce ranar 24 ko haka dai aka sanar, wato daga ofis yau 24 haka na gani bisa duniyar gizo. To mu ce 24 ga watan 4, shekara ta 1442. Yau ɗin dai ita ce ranar 10 ga watan 12, shekara ta 2020. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garke a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a, wato littafin tarbiyya akan tsarin Ahli Sunna wal Jama'a, wanda idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 11 ko? A baya daga darasi na 9 zuwa na 10 mun ji menene tarbiyya hatta a mahangar waɗanda ba musulmi ba. Tarbiyya shine ka ɗora mutum akan wani abin da kake so ka ɗora shi ya tafi akai ko? Wannan mun ji a darasi na 10 da ya gabata. Mun ji menene ta'arifi na tarbiyya a mahangar musulunci, sannan kuma muka ji yanda wato ainihin makiya Allah suka yi amfani da dama suka mai da ƙasashen musulmi makiyaya, wurin da suke gwada mai makami, eh, saboda an riga an yaƙi ƙwaƙwale. Idan aka yaƙi ƙwaƙwalwar mutum, to za ka ga mutum babba gingime mai amma ba hankali. Ana ganewa? Yawa, wato bai san abin da zai masa amfani ba, kuma bai damu da abin da zai amfani shi ba. Mutum yana shiga abin da zai cuce shi. Allah bai takura masa ba, ya takura ma kansa. Eh? Allah bai matsa mashi ba, ya matsa wa kansa. Duk wannan yana faruwa ne sakamakon yaƙin kwakwale daga waɗanda suke kafirai makiya Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare mu daga sharrinsu. To malam ya yi bayani a baya, an mai da garuruwan musulmi wurare litarwijil afkaril haddama. Ina nan zuwa inda muka tsaya, an gane ko? Wato wuraren da ake yada tunani mai ruguza mutane, wa nashril mazahibil batila, a ɗora su akan wasu mazhabobi marasa kyau irin Shi'a da sauransu. Fa ashasha fi biladil muslimina du'atul almaniya wal ibahiyya. Wannan ya haifar da aka samu malamai, malaman turanci a ƙasanmu Najeriya da ƙasashen musulmi na duniya suna kira zuwa ga almaniyanci. An gane ai, tsari na secularism, eh, tsari na kafirci na secularism. Yawa, wato duk shekarunka da kai da ɗanka ɗan shekara 18 a wannan tsarin ɗaya kuke, baka fi shi hankali ba, bai fi ka hankali ba, zuwa dai duniya ne ka riga shi. Ana ganewa? Wannan tsare-tsare na secularism tsari ne da aka ɗora mu a kai. A yau bisa dokar ƙasa.
In banda sun san cewa ba za mu yadda ba, to ina mai tabbatar maka in ka aure da ɗiyarka ƙasa da shekara 18 sai an kama ka. Wato ƙungiyar wasu mutane wanda suke kiran kansu human right, wato ƙungiya ce ta 'yan iska, ana ganewa, da watsatsu. To za su taso maka, yarinya ba ta yi hankali ba, ka aurar da ita. Wanda yake wannan magana, ƙarshe an aurar da tasa uwar bata balaga ba. Ana fahimta? To wannan yana daga cikin abin da suka yi mana, suka yi sheka, suka kyankyashe, aka sa mana wannan tunani. Waɗannan mutane da suke jagorantar ƙasar nan, tsakani ga Allah, in dai su ne suke jagorantar ƙasa, ba malaman addini masana Allah ba, to maganar mu samu sauƙi bai taso ba. Gara ka gaya wa kanka gaskiya. Eh, abin da ka san ba zai yiwu ba. Bahaushe yake cewa sa ran ƙoshi shi ke kawo mai jin yunwa. Idan kana sa ran wannan tsarin, ba wai gwamnatin ba, ba ruwanka da waye shugaban ƙasa kuma wace gwamnati ce, a'a, in dai ana tafiya akan wannan tsari na secularism, wannan tsarin da ke tafiyar da ƙasarmu yanzu da sauran ƙasashe, maganar samun sauƙi bai taso ba. Dukkanmu nan mun yi ittifaki, muna ganin cewa idan an samu wannan gwamnatin za a samu me? To fi sabilillahi, a yanzu dai wahalar da ake ciki, to sai dai salo ta canja, wadda ba ta a da yanzu ta zo, irin ta da ta kau, amma dai ana nan jiya yau. Magana ta saboda Allah, ba magana 'yan siyasa. Ana ganewa? Me yasa aka kasa yin komi? To irin abin da ya faru yau a kotu, mutum ya sace dukiyar jama'a a kawo shi kotu, wai sai ya faɗi ya ce ya suma. Sai lauyan sai ce, a to tunda ya suma, ni wanda nake karewa yana da haƙƙi a sakin layi na kaza a kai shi asibiti. Sai a fasa shari'a a kai shi asibiti. Kuna ganewa? Haka ya faru da wani kwanan baya. To a tsarin ne haka. Eh, a tsarin musulunci ka daɗe baka mutu ba, to ka mutu mana, waye ma ya damu da kai? Ana fahimta? Su kuma suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. In dai mu Yahudawa muna da rai, lokaci ya wuce da addini zai jagoranci jama'a. Ba wai musulunci ba, ko da kiristanci ba za su bari ba. Wallahi malam, da za a yi tsarin addinin kiristanci a ƙasar nan, a cire constitution a sa kiristanci, duk da yadda ya lalace da corruption ko, wallahi sai ya fi wannan tsarin kyau. Ana ganewa? Sai ya fi wannan tsarin kyau, domin wancan tsarin abu ne wanda aka shigar da daidai, aka shigar da rashin daidai, aka jagwalgwalo, amma ba duka aka bata 100% ba. To shi ko wannan gaba ɗayansa 100% jagwalgwalo ne. Ana ganewa? Kamar na maganar shaggumi, a cikin barna 100 in zaka iya gyara ɗaya, ya ce ka yi me? Ko da ɗaya zaka iya. To idan aka wayi gari a littafin akwai gyara guda, barna 99, to ya fi wanda gaba ɗaya ɗarin barna ne. Muna ganewa? Wannan abin da kuka gani muna kai a yau, musamman aka niko gari aka zo aka yaƙi gwamnatin musulunci a Najeriya, ko ka ce a yankin arewanmu nan gaba ɗaya, tun daga Nijar gwamnatin ce aka yaƙe ta, aka kafa wannan. Kuma wannan gwamnatin da kake gani, duk da ka tashi za ka yi faɗa da ita, to za ka yi mamaki da wa za ka yi faɗa. Ana ganewa? Za ka yi mamaki wanda zai zo ya shiga faɗan da shi za ka fara, amma za ka ƙare kana faɗa da wanda baka sani ba, saboda su waɗancan sun san yaransu ne waɗannan da suka yi wa tarbiyya, kamar magana mai tarbiyya na baya, idan kun fahimta. To dai malam ya kawo wannan magana, gaba tana da muhimmanci, sai na maimaita ta ko. To wannan kenan. Da haka yake cewa wasarar muslimul multazimu bi dinillahi azza wa jalla, musulmin da ya tsaya kan addini da sunnar annabi, azallu min shati, tunkiya ta fi shi kaskanci. Azallu min shati, tunkiya ta fi shi kaskanci. Eh, na eh e shi gara tunkiya da shi. To ok, to ko na yi, to a yi haƙuri, jazakumullahu khairan. Wato kaskancin da za ka shiga in ka riƙe addini sai ya zama tunkiya ta fi ka yanci. Ana ganewa? Tunkiya sai ta fi ka yanci. To kaji, in dai ka riƙe addini, amma in mutum ya lalace, wala har taimako za a bashi. Eh, Da za ka sa kururuwa kana so ka gina makarantar Islamiyya, malam, sai dai amma alkawura na ƙarya, kuɗin ba za su fita ba. Amma da ka ce za ka gina kulob, kana so ka gina kulob a unguwan nan, kana ganewa malam, kafin wani lokaci ka samu kuɗi, har daga ƙasar waje za a turo ma taimako. A to ba iskan cewa za a yi ba? To akwai wanda suka ɗauki nauyin aikin. Eh, za a turo kuɗi. Amma in ka tashi yin abin arziki, ba mai turo kuɗi. To kaji. So don haka fasarar islamu gariban fi baladihi ko fi biladihi, musulunci ya zama bako a garinsa, mutaradan min ahlihi wa ashiratihi. Ana fada da, ana amfani da 'ya'yan musuluncin a yi fada da musuluncin. Eh, waɗanda suke cikinmu suka ɗan yi karatun zamani, suka shige cikin gwamnati, ban ce duka ba, amma kaso 95 ba su da amfani ga wannan musuluncin, faɗa ma suke da shi. Ana ganewa? Waɗanda ake ga sun yi karatun zamani, ba haka ake cewa ba, aka ɗau ƙasar aka yi mai, aka danka masu waɗannan mutane. To ina mai tabbatar maka ba su da amfani ga addinin, bal ana amfani da su wurin rusa addinin. Eh, amfani ake da su wurin faɗa da addinin, domin shi faɗa da musulunci hanya hanya ake bi, ana bin direct, ana bin indirect, kai tsaye a kuma kaikaice. To faɗa ake da addinin tukuru. Shi yasa za ka ga kai yanzu da wasa da wasa ma an daina koyar da Islamic studies a makarantunmu da yawa na sakandare da firamare. Dama yara sai sun gaji, 12:30 an kusa tafiya gida, sai malamin Islamic ya shigo, malamin Arabiya, "Ku yi shiru, ku yi shiru." Ya yi ta faɗa da yara. Ana ganewa? Haka ake yi. Ka lura kuma ka gani. Kuma akwai da musulunci sau biyu a sati, ko a ɗora wa mutum wani abu mai wahala wanda zai hana shi yin amfani. Ana ganewa? Akwai inda ba sai an abu ne za a baka shi, zare ne a cikuikuye, za ka wuni baka warware shi ba. Manufa shi ne kada ka gama warware zaren nan ka zo kai karatun Ƙur'ani. Ana ganewa? Manufar kenan fa. Ban san ko yaren da nake magana ana gane shi ba. Akwai abin da wanda yake so ya karanta kwamfuta a primary da secondary bai da buƙatar yin sa. Ana ganewa? A ɗora shi kawai kan abin da zai yi. Amma ba za a yi haka ba, sai a jibga masa aikin da zai aje shi, mai kuke cewa busy. Akwai wani abu shi busy, busy, eh, sunan shi wai busy, ta yadda ba ya da lokaci. Wallahi jama'a, wannan abin da muke gani kamar ba wani abu ba shine asalin matsalar mu. Kuma alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu gwamnatin da ina ga kaso 80 na 'yan gwamnatin nan musulmai ne. Eh, haka ne ko ba ka? Kaso 80 a ciki manyan mukamai. Kai, ba a taɓa lokacin da aka yi son kai aka ba da mukamai gare mu irin wannan karan. Ka duba gani. Amma me ya amfaninsa? A ina ya amfani musulunci? Wani sai ya kawo amfani ɗaya ya manta da cuta dubu. Ana ganewa? A ina musuluncin ya amfana? Me aka kare mashi? ‘Ya'yansa ba kwanciyar hankali. Garinku, a cikin garinku sai a zo a ɗauke ka, a ce a ba da kuɗi. Ba tsaro sai tsoro, ba abinci sai yunwa. Kaka muke fa, amma ana sai da mudun wake 500 a kaka fa. Ko kuna ganewa jama'a? Akwai matsaloli. Ka taɓa tambayan kanka dalili? Ka taɓa tambayan kanka? Wannan abin ba haka ne yake faruwa ba. Tsarin ne da aka ɗora ma kai, tsari ne na capitalism, jari hujja, gwargwadon jarinka gwargwadon ta cewarka. Idan za a yi zaɓe yanzu, idan baka gane ba, kamar misali wani babban ɗan kasuwa, ba sai na kira sunan shi ba, wanda duk kun san shi, sai ya ɗauki wasu maƙudan kuɗi ya ba mai kamfen idan ya ga alamun zai ci zaɓe. Idan ya ba shi, lokacin da ya hau kujeran Sai ya ce to shi kaɗai zai sai da siminti. Kuna ganewa? Ko shi kaɗai zai sai da masara. Jari mai hujja. Kana nan kana zagin shugaba, alhali mai sai da masarar can da shi aka haɗa kai ana kashe ƙasar. To don haka yadda ya ga dama haka zai sai da, ba mai tuhumarsa. Me yasa ka ƙara kuɗi? Ba mai tuhumarsa. Me yasa ka yi abun ba quality? Ba mai tuhumarsa. Don me? Kuɗinsa yake maidawa. Ana ganewa? Kuɗinsa yake mai. Ba wai matsalar ba shi tsari ne na jari hujja. Akwai wanda za a ce ba shigowa da abinci a cikin ƙasa, an hana, sai a ba wani kwana 3 ya ta shigo da wani abu, sai ya zama shi kaɗai yake da shi. Malam, a kwana 3 nan ya wasu irin kuɗi ya sha kwana. Ana ganewa? Jari hujja, in ana so a azurtawa ne sai a azurta shi, in ana so a talautawa ne sai a yi mai. Amma har yanzu al'umma ta kasa ganewa. Eh, an kasa ganewa, tunda me amfanin ganewar? To mu je dan gida a sa shi ya faɗa da musulunci. Malam ya ce wa hal ba'da hadhihi al-gurbati gurbatun wa ba'da hadha al-bala'i bala fa ila Allah al-mushtaka. To dai muna kai kukan mu zuwa gawa. To wannan shine karatun baya. Na yi haka ne don in ba a gano shi ba, kila ba za mu gane ɗorin ba. Fala shakka, malam ya ce babu shakka, fi anna tarbiyyata hiya al-khutwatu al-ula. Tarbiyya ita ce matakin farko. Idan muna so mu rusa wancan tsarin, to su ma fa sai da suka zauna suka yi takaidi, suka yi shirye-shirye, suka yi planning, yau ga nasara suna kanta ko? To mu ma sai mun zauna mun yi tsari. Amma menene farko a cikin tsari? Abin da za mu fara yi na farko shine a tarbiyyatu hiyal khutwatul ula. Tarbiyya ita ce mataki na farko. Ashe kenan idan tarbiyya ita ce matakin farko, shin ya kamata a yi wasa da tarbiyya? Ana ganewa? Yau fada za a je PTA a makarantar gwamnati, addu'a in aka ce musulmi ya fito yi, sai wani jeka, wani jeka, wani jeka. Ko ba haka ba ne? Addu'a ta gagare mu. Muna zaune arna za su yanke hukunci na kafirci kuma mu karɓa mu tafa raf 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 raf, saboda me? Ba mu abu da muke ba. Turanci ne baka ji? Eh jama'a, zan yi magana ban jin turanci. Ina son a samu mutumin da zai bayyana abin da na faɗa da turanci. Ko laifi ne? Akwai wani ambassador na Faransa, idan kana sauraron turancin shi, bai iya turanci sosai ba. Ana ganewa? Amma haka yake isar da sako kuma ana fahimtarsa, saboda ba yaransa ba ne, kuma ba dole sai ya iya ba. Amma abin nan dan arewa musamman, idan baka iya turanci ba ka shiga uku, yadda ka san wani kayan gabas, eh sai ci mutuncinka, sai mutum ya zauna yana ganin haƙƙinsa ba zai yi magana ba. To tarbiyya ita ce matakin farko libina'il mujtama'il muslimi, domin tsaida mujtama na musulunci. In dai ana so a kafa unguwa wato na musulunci, gari na musulunci, tarbiyya ne farko. Wa iqamatul khilafatul islamiyya, da kuma tsaida kalifanci na musulunci. An samu wanda suka je wani gari suka zauna a Naija ne ko ɗan hijira. Wato inda za ka san jahilci matsala ne. Idan ma mutum ya je yana so ya shiga cikinsu, duk da yin wannan hijirar kuskure ne, amma in mutum ya je zai shiga wai sai a ce musulunta. Ka ji sakarci. Ka yadda kai arne ne, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Musulmi kuma ya yadda shi arne ne, to me aka yi? Akwai tunani a cikin wannan, saboda ba a gina abun kan tarbiyya. To da haka tarbiyya ita ce matakin farko don gina gari na musulunci da kuma tsaye da kalifancin musulunci, wanda wannan kalifanci na musulunci allati bashara bi audatiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya yi mana bishara cewa jagorancin musulunci zai dawo. Za a rusa gwamnatin musuluncin, amma can tafiya ta tafi za a samu wasu mutane da za su dage su dawo da kujerar. Allah ka samu ne, Allah ka sa muna ciki. Annabi ya yi bushara cewa za ta dawo. Wallati hina ta'udu, wanda in ta dawo labudda an takuna ala minhajin nubuwa, dole ta kasance akan tsarin annabi. Ana ganewa? Idan gwamnatin ta dawo, to ba gwamnati bace ta 'yan Shi'a, ba gwamnati bace ta 'yan tatsine, gwamnati ce wanda za a bi tsarin manzan Allah.
Ana gane ba? Idan ma ta dawo, yadda za ka san muna da ƙalubale, yau da za a kafa gwamnatin musulunci, malam, faɗan cikin gida za mu fara yi, saboda dole sai an tantance me addini, me ba addini ba. Wasu ba za su bar gwamnatin ta zauna lafiya ba. Shi yasa kafin ka kafa gwamnatin musulunci, sai ka yi wa matasa tarbiyya wanda suke iya ɗaukar gwamnatin a kafaɗarsu, wanda duk wanda ya gagari gwamnatin za su dagare shi. A to ba ga sahabbai ba, da Annabi ya koma ga Allah, gaba ɗaya ƙasar Larabawa ba a gama cinyewa ba. Iyakan musulunci ina? Ƙasashen Larabawa. Amma sai da aka waye gari sun cinye ko ina. Saboda me? Saboda tarbiyya. Aka tambayi manzan Allah cewa aikinka ya ƙare, kana so ka koma ga Allah ko kana so ka ci gaba da zama a duniya? Sai Allah ya duba ya gaba abin da zai yi, ya gama aiki. Duk da cewa musuluncin fa bai wuce ƙasar Larabawa ba, kuma shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, amma har yanzu ba cinye ƙasar Larabawa ba. Amma duk da haka manzo Allah ya ce yana son komawa ga Allah. Me yasa? Saboda ya tanadi wanda zai ci gaba da aikin, kuma ya yarda da shi, kuma ya san akan abin da ya dora shi. Ana ganewa? Duk wanda ka gani a cikin sahabbai, kai kaɗai gayya. Ana fahimta? Ya san cewa waɗannan mutanen da ya gina, in dai akan musuluncin nan ne, to babu abin da ba za su yi ba. Aiko malam, sai da suka yi. Babu wata kujera da ta shekara 2000 ko 3000 face sai da suka kifar da ita. Musulunci iyakacinsu bakin teku. Sai da aka wayi gari Madina ita ce super power. Duk abin da aka faɗa a Madina shi ake a duniya. A yanzu ba duk abin da aka faɗa a Amerika shi ake a ina? A duniya. Har ɗakunanmu shi muke yi, har ɗakunanmu. Kai, hatta yadda za a zaɓi liman, irin zaɓen Amerika ake yi. Eh, liman za a zaɓe shi, zaɓen Amerika ake yi. Da mun zo lokacin da Turanci ya fi Ƙur'ani a wajen zaɓen liman. Ai kawai da mutum sai ya wuce Ingila, can ake buƙatar Turanci. In Yarbawa ne, a kawo musu Bayarabe mana. Eh, idan Hausawa ne a wurin, a kawo musu Bahaushe mana. Idan Fulani ne, a kawo musu Bafulatani mana. Amma dai Turancin ake so a cusa shi, to shine gaba. Manzon Allah ya yi bushara, ya ce dole idan ta dawo wannan gwamnati, a ka'idan musulunci ne, kama akbara Nabiyu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Annabi ya ba da labari. Fa'ala du'ati ila Allah, ya zama wajibi akan malamai masu kira zuwa ga Allah azza wa jalla. Yanzu da wa ake magana? Addu'at. Suwaye addu'at? Malamai masu da'awa ko? To ya zama wajibi a kansu an yabda'u bima ba da bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Duk malamin da yake so ya kawo sauyi, ya fara da abin da Annabi ya fara da shi. Kuna ganewa kuwa? Eh, duk malamin da yake so ya kawo sauyi, to fa sai ya fara da abin da Annabi ya fara da shi. Wanda mafi yawan da'awa a yau, malam, ba kan tsarin Annabi take tafiya ba. Mafi yawan da'awa, da'awa ce, amma da ka kalle ta, da'awa ce akan ganin wasu mutane, ra'ayin wasu mutane. Addini ya koma yadda ka san demokaradiyya. A wayi gari a ɗauko mutumin da bai kai kansa sabbi, shi zai riƙa kwatsa malamai tsawa, wai shine shugabansu a addini, kuma a ce addinin ma sunna ake. Shin ko kuna ganewa? Wai shine shugabansu. Malam, ko Yahuda suka ce idza qada al-a'ma a'ma mithluhu fa sayasqutani ma'an fil hawiya. Idan makaho ya jagoranci makaho, ina suka yi? Rami aka yi. To kuma a ce makaho ne zai riƙa jan mai ido, zai yiwu? To haka aka mayar. Mutum bai san abu ba, amma shine shugaba addini. Duk wani abin da ka sani na addini, ka ɗauka tun daga Jama'atu ka yi ƙasa, ana dai ƙoƙari. Amma malam, kai ka san ya kamata abin nan yana hannun malamai na gaske, saboda harka ce ta me? Ta addini. Eh, babu yanda za a yi 'yan boko su ba da wata harka ta boko hannun malamai, sai malamai ku zo ku riƙe nan saboda imaninku.
Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To ya za a ɗauki addini a ba wa'inda su kuma ba harkar su bace, wai kuma a ga yadda ake so? Sai dai a ce wa juna ƙarya, amma ba za a ga yadda ake so ba. To ya zama wajibi akan duk wani mai da'awa ya fara tsarinsa da yadda Annabi ya fara. Me yasa? Hatta yantahu bi idnillahi ila man taha ilaihi min iznil islam wal muslimin, ta yadda kowa zai tike zuwa ga abin da Annabi ya tike kansa na izzar musulunci da musulmi. Fama faraka nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam duniya hatta qarrat ainahu bi nasrillahi wal fath. Annabi bai bar duniya ba sai da ya ga musulunci ya ci nasara. Ana ganewa? An cinye Makka, an cinye Madina, inda yake an cinye, wanda daga wannan wurin ko ina mai sauƙi ne, domin wanda ya cinye gida yana iya cinye ina waje. Amma wanda bai cinye gida ba, magana ya cinye waje bai taso ba, ba ta. Don haka manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya ga musulunci ya samu nasara. Wa dakhala nasu fi dinillahi afwajan, mutane suka shiga musulunci ƙungiya ƙungiya. Wa amma al-islamu jaziratul arab, musulunci ya kewaye yankin Larabawa gaba ɗaya. Ko ina a yankin Larabawa masu bautar gunki sun dawo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Musulunci ya cinye su, jaziratul arab. Thumma fataha sahabatu wa man ba'dahum wa man tabi'ahum bi ihsanin albilada sharqan wa garban. To Annabi ya koma ga Allah, sahabbai da almajiransu tabi'ai da suka tasa addinin nan gaba, sai da suka buɗe duniya sharqan wa garban, gabas da yamma. Gabas an ƙure ta, yamma an ƙure ta, kai ba nan ba ma, yake cewa wa shamalan wa januban, kudu da arewa. Wani ya yi kudu bai dawo ba, ba a san labarinsa ba sai a filin alkiyama. Kabarinsa ma ba a sani ba. Ana ganewa ai? Mu fa maganar mu ce wai muna taimakon musulunci bai taso ba. A'a. Daga nan zuwa Enugu ko a nan bara ba mu taba kai addini ba, ba ma yi. Ana musulunci a Najeriya shekara 1300 baya. Wa ya kawo shi? Sahabbai da tabi'ai. Haka ne suka taso daga can, daga Madina zuwa Maiduguri ko zuwa Kano shi ya fi nisa, ko Maiduguri zuwa Enugu, wane fi nisa? Eh, to kuna fahimta jama'a? Sahabban nan wanda kake ganin marasa mutunci, 'yan Shi'a suna zagin su, to fa shi dan Shi'an da baban shi ba ma guje ne, bakin arne ne. An fahimta? Yana bautar dodo. Sahabban suka musuluntar da shi, tabi'an suka musuluntar da shi, kuma ya zo ya zauna yana ɗirka musu zagi tunda ba dan mutunci ba ne. Gaji yasa muke ce muku 'yan haya ne, an ɗauke su haya ne don su haifar da matsala, su dai haifar da rudani, musuluncin ya tsaya. Kullum ana gidan sarki ana chapter, haka 'yan Shi'a suke so. Kullum ana zanga-zanga, ana zage-zagen juna, haka suke so. Su ba su da masallaci, ba su da makaranta, ba su addini, sai fitina. To waɗannan sahabbai na manzan Allah su suka kai addini gabas da yamma, kudu da arewa, suka kai shi ko'ina. Hatta stanara aktharul ma'rufa min al-ard, har sai da duk wani inda aka sani na bayan ƙasa ya haska. Idan aka ce al-ma'ruf, inda tudun ƙasa yake. Ana ganewa? Inda tudun ƙasa yake, duk inda ka san nan tudun ƙasa ne akwai gari, sai da sahabbai suka kai musulunci wurin. Ba inda ba su kai musulunci ba. Kai yanzu a ce ana so ka je Madina a kafa, tukunta ina za ka bi? Eh, misali ta Sambisa? Eh, to ai daji ne ko? Ta ina za ka bi ka tafi? Kawai a ce zo ka tafi Madina. To haka bayan Allah nan suka zo, ba su neman kwaban kowa, ba su neman biyan kowa, musuluncin kawai suke so su yada. Wallahi arzikin musuluncin su muke ci. Ana ganewa? Muna cin arzikin su ne sahabbai. Shi yasa bai yiwa a ci mutuncin su mai shiru, bai yiwa, bai yiwa. In dai za a yi musulunci, To ayi na Annabi Muhammad har ya koma ga Allah, sahabbai na da kima a wurinsa, kuma mun ji abin da ya faɗi. Don haka in za a yi musulunci, to maganar a taɓo wani sahabi ko wani malamin da ya gabata bai taso ba. In ba haka bai dai a watsi. Eh, kowa ya kama gabansa, wa kuli malu a ta aiki. Sahabbai sai da suka tabbatar duk inda gari yake sun kai musulunci. Istanara, ko ina ya haska. Saboda me? Bida'awatul Islami, da da'awar musulunci. Kiran musulunci ba inda bai je ba. An je Ethiopia, eh, musulunci a Ghana, musulunci a Senegal, ga abin nan ƙasashen Afirka ɗin nan. Akwai wata ƙasa nan cikin ƙasashen Afirka, sunanta na manta. Eh, akwai Uganda. Akwai wata ƙasa kuma cikin ƙasashen Afirka. Wato mutanen da malam in dai Ƙur'ani ne, eh, wancan Morocco ai Larabawa ne, wannan baƙaƙe ne irinmu. To nan baƙaƙe ne cikinmu. Eh, ba to a cikin dai ƙasashen Afirka ne, wato ƙasar ta kwanta min. To wannan ƙasa yadda suka damu da Alƙur'ani, yaro za ka gani idan ka gan shi Gambia sai ka rantse yaron nan bai san komi ba. Malam ya fara zuba maka Ƙur'ani za ka yi mamaki. Akwai mutumin da suke a nan ba sa jin Hausa sai Turanci kaɗan kaɗan, sai yaren Gambia. Malam, mutanen nan duk mutumin da ya gansu ya san akwai musulunci tattare da waɗannan. Musulmai ne kuma ahalus sunna na gigir. Ana ganewa ai? Musulmai ne kuma ahalus sunna na gigir na gaske. To duk waye wannan aikin? Eh, ka dai san ba mu ba ne. Ko mu muka kai musu musulunci? Ba mu ma san wajen ba. Ko ba haka ba? Ba mu san wajen ba. Yau mutane su musulunta, mu kwaso 'ya'yansu ma mu koya musu karatu ya gagare mu. Mu kwaso 'ya'yansu, ba mu da inda za mu sa su. To masallaci bai ishe mu ba, mu da muke manejin sallah. Mutum in rugo da gudu daga cikin shago da buhu, musulunci ne baya da mutunci a gunsa. Eh, musulunci ne baya da mutunci gunsa. Da zaran an tashi za a yi sallah sai ya rugo da buhu, sai ya zo shimfiɗa, Allahu akbar, kawai a koma an jima. Abin ba zai yi haka ba. Ya zama wajibi musuluncin nan mu yaɗa shi yadda sahabbai suka yaɗa shi. Duk wanda ya je wa'azin da aka yi na satin nan a ƙarshe ya ga wanda wani inyamuri ya hau mimbari yake wa'azi da inyamuranci. Rabaran ne ya musulunta, wa'azi yake wa inyamurai da inyamuranci, ya koma ya musu da turanci. Eh, mana wata yar fallasa da aka gama wa'azin kakab za a tashi, ni aka ba 2000 na bashi, nan ma abubuwa sun yi kyau. Saboda Allah, a yau a ce kana rabaran a cikin mutanen nan, ya kake gani? Eh, idan ya kutsa ƙasarsu ai ta musulunta, bai da inda zai sa mutanen da suka musulunta, bai da inda zai kai su. Kai mu ba ma ruwanmu da shi, dan ba mu yake aiki ba. Ana ganewa? Ba ma ruwanmu da shi. Ire-iren su na da yawa. Yana gaya musu da yare kuma yana gaya musu da turanci cewa inyamuri ya fi bahaushe cancanta da musulunci. Ana ganewa ai? Idan an bi salsalar kowa daga ina fito a tarihance, a irin abin da yake faɗi. Abin da muke cewa shine yau ga wani yana musulunci, kuma musulunci na bai fi nashi ba, naka bai fi nasa ba. Ana ganewa? Inna akramakum indallahi. Ashe kenan mutanen nan karatu ne ba a kai musu ba. A yau kana tsallakawa ƙasar inyamurai, sallah za ka yi a zuwa ƙona gurin. Ce mai wannan yake a taro ana kallo, mai wannan yake yi? Eh, wai mu muna neman kuɗi ne tukuna kafin mu je dawa, sai mun samu kuɗi. Ai ko lallai da wuya su samu kuɗin. Da gingimun masallaci ya hana addini. Sahabbai suka yada musulunci sharqan wa garban wa shamalan wa januban, hatta stanara aktharul ma'rufa min al-ardi bi da'wati al-islam wa sarat da'watuhu sayra shamsi fil aqtari. Da'awar manzon Allah Ta zama yadda ka san tafiyar rana. Ina ne rana bata shiga ba? Akwai? Tunda babu inda rana bata shiga ba, babu inda da'awar manzan Allah bata je ba. Sai ka je aikin haji ko umara, malam, ka ga wani mutum guntu da shi dan gajere daga wata ƙasa, dugul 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 dugul, shi ma yana dawafi, labbaika Allahumma labbaika. Shi wannan fa su ma cikin waɗannan kuma ka ga musulmi daga China, labbaik Allahumma labbaik, ce iko sai Allah, daga China ana labbaik Allahumma. Shi abin da yake gani, kai wannan dan bakin ya aka yi ka fahimci musulunci? Ana ganewa ai. Kai kuma kana ga wannan dan gudul, ina ma ya samu labarin musulunci? Saboda wallahu ya hadi man yasha'u ila siratal mustaqim. Kowa yana kallon kowa, irin rigarsa irin rigarka, abin da kake faɗa shi yake faɗa. In ka ce Allahu akbar, shi me zai ce? In ka ce alhamdulillah, shi me zai ce? In ka ce hamim, shi me zai ce? Duk abin da ka faɗa shi yake faɗa. Kamar yadda manzon Allah yake cewa, ya ku mutane, ubangijin ku ɗaya ne, addinin ku ɗaya ne, ko ba haka ba? Abin bautar ku ɗaya ne, gaba ɗayan ku daga Adamu, Adamu daga ƙasa. Malam, da za a tashi a yi aiki za ka yi mamaki. Har yanzu muna da maguzawa a Zamfara, muna da maguzawa a Kano, muna da maguzawa a Katsina, an kasa musuluntar da su. Wani 'yan kuɗaɗe yake buƙata a bashi, shi yasa an ba su saniya sai su koma wancan addinin. Wala Allah kun ga wani bafulatani mai wa'azi da Bible. Eh, abin da yasa kuka gani ina yin Hausa, cikin tsakiyar arnan nan fa wanda suke kiyayya da mu, cikin sa ya je yana musu wa'azi, shi yanzu ya fi su kiristanci, shine na gaske, su ne sama sama. Eh, abin da yasa ko gaban koma fulatanci ba, dan ba Fulani a nan, da sai in juya fulatanci, da sai in juya bare bare. Yesu Almasihu shine kaza kaza, sai iko sai Allah. Ato ai idan baka yi aiki ba, wani zai yi aiki a kanka. Eh, to yanzu wannan illar da zai mana ta fita waɗancan, amma ba laifinsu ba ne, ba mu karantar da su ba, ba mu yi abin da ya kamata ba tsakani ga Allah. Da'awar manzan Allah duk inda rana ta je a duniya sai da da'awar manzan Allah ta je. Wa sayablugu bi idnillahi dinahu ma balaga al-layl wan nahar. Addinin manzan Allah sai ya je duk inda ka san dare da yini ya je, sai musulunci ya je. Kaga wannan musuluncin, ka cire shakka, zai samu nasara. Ka daina kokwanto. Eh, wannan murɗa murɗar da kaga ana yi, ka daina kokwanto, zai samu nasara. To kaji, so don haka yake cewa fala budda min ma'rifatil mu'ahilati allati ahalati sahabatu radiyallahu anhum lin-nasri wa tamkin. Kenan ya zama dole mu san al-mu'ahilat, abubuwan da suka cancantar da sahabbai suka samu nasara kuma suka samu kafuwa a bayan ƙasa. Ana ganewa? Akwai wasu nagarta, abin da kuke faɗa da yaran ku qualities, nagarta kenan ko? Yawa, qualities. Eh, waɗannan halaye da sahabbai suka siffanta da shi, idan mun je gaba za mu gansu kamar guda 16. Dalilin wannan halayen sahabbai suka kai inda suka kai. Abu guda 16n nan suka riƙe. To mu ma sai mun san su kuma sai mun ɗabbaka su. Mu fa yanzu ba mu kai su ba tukun, ba mu kai abubuwan ba, bare mu yi mai mu ɗabbaka su. Malam ya ce dole sai mun san abubuwan da suka cancantar da sahabbai suka samu nasara da kuma kafuwa a bayan ƙasa. Wal wusula ila rida rabbil alamina. Wani irin abu ne sahabbai suka yi suka taka matakin da Allah ya yarda da su? Idan Allah ya yarda da kai, nasara ba ta da wahala a wurinka. Mu matsalar mu ba a yarda da mu ba ne. Idan ka faɗa haka wani ya ce ka zage mu. To an yarda da mu? Malam, ko addu'a muka yi ba wani tasiri ne da ita ba. Kwarai kuwa, addu'a ce ta mai cin riba, mai cin haram, mai ake cewa, wato abin Allah ya sauwaƙi. Yadda za a cika masallaci sama da mutum 1000 a ce ya Allah yi kaza, gaba ɗaya a yi banza da mu, a ƙi yin abin. Hai malam, da muna da daidaito tsakaninmu da Allah, da an amsa an yi mana.
Bi tarihin addu'an bayin Allah na gaske, yadda addu'a su ake karɓa kuma a biya buƙata, wasu take, wasu kuma a yi jinkiri. Amma mu gaskiya ta mu ko shiga ba ta samu mafiya yawanta. Wai sai mutum ya ce maka wai a yi kunuti. Na yarda da kunuti, kuma akwai kunuti, amma malaman da suke cewa kunuti idan wani abu ya zo irin wani hayaniya ko kaza a yi kunuti bid'a ne. Yana da kyau a je a duba maganar su. Malam, mu gyara halinmu ya fi kunuti. Ana gane? Mu gyara halinmu ya fi kunuti. Mu tashi mu yi aiki ya fi kunuti. Wannan kai ina faɗi da ihu, ina karawa da aha. Eh, mu tsaya mu yi aiki ya fi kunuti. Ma iya yin kunutin, amma idan mun yi aiki. Malam dai dukkanin ba mai sabawa cewa ba mu kai sahabbai iya kunuti ba. To ai da sai su ta kunuti a Madina har musulunci ya zo nan wurin saboda kunuti. Ya Allah, ka shirye da mutan duniya, ya Allah, Allahumma amin. Sun yi haka, tashi suka yi suka yi aiki tukuru. Mu yanzu ba ma son wahala ne, ba ma son aiki, musamman aikin in ya shafi kuɗi. Ana ganewa? Kuma muna da kuɗin. Kisa Allah ya jarabce mu da sayan data da ire-irenta. Idan ma baka yi wa Allah ba, za ka yi wani, za ka yi na banza. Kuma ana yi. Yau da za ka ɗora wannan taron, wallahi jama'a, da za a riƙa kawo ₦50, wannan aje ta za a riƙa yi. Idan aka samu mutum 100 suna ba da ₦50, nawa kenan? Eh, a wata nawa kenan? A wata 5,000 kullum so 30, 150,000 so 12. Eh, shin tafiya ta fara tafiya ko bata fara tafiya ba? Idan wani ya ba da 50, wani bai iya ba da 500, wani bai iya ba da 1,000, wani bai iya ba da 200. Idan aikin za mu yi, za mu yi. Wata ta kira ni, malam, muna da wane ne za mu kawo gidan marayu, an ce kuna da gidan marayu. Na ce a ba mu da shi. Malam, ya aka a ce musulmi ba su da gidan marayu? Na ce ni ma ina wannan tambaya, in kin samo amsa a taimaka da ita. A ce musulmi ba su da orphanage, ana buga turanci, a ce musulmi ba su da orphanage. Na ce ai hajiya, ke ce zaki orphanage din, ke ce zaki. Koko ni mai wa'azi in ma wa'azi kuma in ma orphanage, ina na gan shi? Da wane zan ji? Akwai marayu ko a nan Garki, amma ina gidan marayu? Gida ne na marayu, ina ke? Mala, akwai aiki a kanmu. Ba ma son aiki, kuma idan an faɗa mu ce an zage mu. To dan zaka ce an zage ka, za a daina faɗa? Sai dai ka tashi ko ka toshe kunnenka, amma dai sai an faɗi. Ba mu son aiki, kuma ni ba ni goyon bayan a riƙa yin kunuti, ni na goyi bayan a yi aiki. Yawa, ina ne ba mu yi aiki ba? Eh, bari wato idan aka abin da na nemi izini, za a ba da dama mu yi documentation. Mala, a ce maka an tashi makaranta kamar kusurwa biyar zuwa kusurwa bakwai, idan ka fara ganin 'yan mata da matan aure da hijabi da niƙabi suna wucewa, malam, baka ganin ƙarshen su. Kowace ɓangare, kowace kusurwa baka ganin ƙarshen su. Wayanda suka yi gabas baka ganin iya ƙarshen su, wayanda suka yi yamma. Wannan karatun da suka samu gurbi suna yi, ka san yadda aka yi aka samu gurin? Ana ganewa da yadda aka gina gurin har ya zama haka. Idan da ko ina za a yi haka, malam, wani kukan da ba mu yi shi ba. Inda ko ina za a yi haka. Idan an ce mu gyara, mu tsaya mu yi aiki, sai mu ga an matsa mana. To ka dai gani, ga magana baro-baro. Aiki suka yi ya kai su suka samu yardar Allah, da Allah ya yarda da su sai ya ba su nasara. Eh, to mu me muka yi na neman yardar Allah? Sallah, wace irin sallah? Mutanen da suke rigima kan sake hannu da riƙe hannu, Mutanen da ba su daina rigima ba kan jilsatul istiraha, kai malam, sallan nan ma ita kanta mu iya ba. Me muka riƙe wanda Allah zai yarda da mu? Yanzu yau da za a ce irin mutanen da suka shiga kogo, aka ce kowa ya roki Allah da aikin da ya ma Allah don Allah. Eh, wato aikin da kai wa Allah don Allah fi sabilillahi, ka yi tunani kafin mu tashi kai da kanka. Ai kaga su ma suna sallah, cikin saƙon da ya ce yana sallah. Da mutanen na abin da za su kama yi, sai su kama kunuti, Allahumma farrij anna, Allahumma farrij anna, haka za su kama yi, ko ba haka ba? Cewa suka yi, ya Allah, na yi aiki iri kaza, idan aikin nan lokacin da na yi shi ban san zan shiga wannan hali ba, idan domin kai na yi kuma aikin ka yarda da ni a kansa ka karɓa, fa farrij anna ma na hannu fi. Ana gane waye wancan aikin ina kamun kafa da shi. Bala ka yi aiki kai kamun kafa, amma kunuti za ka wuni kadai, kuma abin da zai yi in dai ba ka yi aiki ba sai kunuti, kunutin kuma ba shine aikin ba. To kaji a ko baka ji daɗi magana haka take. Yawa yake cewa thumma tarbiyatu ajyali sahawati ala ma tarabba alaihi sahabatul kiram. Idan wancan ya samu, to a yi tarbiyya ajyali sahawati, wato tsara farkakakku ko farkakku za a ce as-sahwa, wato matasa waɗanda suke faɗakakku ko farkakku, ba gafalallu ba kenan ko? In aka ce wani farkakke za a ce e asalin a'a, wanda yake yanzu misali mutum biyu, da wanda yake farke da wanda yake bacci, yaya da wa za ka yi aiki? Wannan a farke yake, ya riga ya farka, ya san akwai aiki gabanmu. Shi wancan bacci yake yi, kaga ba ma magana sa ake ba. To su ankare su ake ce ma ajiyalus sahawa, wato matasan gwagwarmaya. Kuna gane? A tarbiyyantar da matasan gwagwarmaya, kar a bar matasa da zafin kai irin na 'yan Boko Haram. Kaga 'yan Boko Haram, ko da wani kila da gaske yake dan Allah yake, yana ga zai kafa musulunci kawai dan ya sami 'yar bindiga da bullet 20. Ana ganewa? Ba ya da jagora, ba ya da tsari, bai san abu yanda yake ba. Kenan dole sai an yi tarbiyyar matasa, kada hamasa ta ɗauke su. Aiwa wato ajiyal, aka ce ajiyal jam'i ne na jilu, shine generation generation, wato matasa tsara bayan tsara na waɗanda suke farkakku, matasan gwagwarmaya. Ana ganewa? A yi musu tarbiyya alama tarabba alaihi sahabatul kiram, irin abin da sahabbai suka tarbiyyantu a kai. Malam ya ce wa qabala al-bada'i bi hadhihi tarbiyyati, malam ya ce kafin mu fara tarbiyya, wai nan fa bai fara tarbiyya ba, kuna ganewa? Kafin mu fara wannan magana akan tarbiyya, yambagi an yi alama, ya zama dole kowa ya sani, musamman 'yan Shi'a, anna sahabata, su sahabbai, kanu fi zamanin lam takun fihi bid'un wa ahwa. Su sahabbai Allah ya taimake su, a zamanin su aiki kawai suke, babu challenge, babu ƙalubale, ba biɗa, ba san zuciya, kowa yana kan sunna, ba wani dan biɗa, babu wani dan abin nan, ba dan Shi'a, ba dan taratsi, duk wani abu na rashin mutunci bai taso ba lokacin. Kuna ganewa? Ai kaga yanzu misali, mu aikinmu ya kamata mu ninka irin ninkin nasu. A gefe ɗaya muna faɗa da 'yan bid'an cikinmu, a gefe ɗaya kuma muna aiki a waje, ko ba haka ba? Su ko a lokacinsa aikin waje ne kawai, gida ba me ba matsala. Kun gane wannan? To kai in za ka yi aiki yau, malam yana gaya ma ka sani aiki biyu za ka yi: aikin gyaran gida da aka samu jagwalgwalo ya shigo, da kuma aikin ina waje, wanda shi ne babban aiki. To ka sani cewa su sahabbai suna wani zamani da babu bida'a, babu son zuciya. Wa inna ma zaharatil bida'u fi akhir asrihim, bida'a ta fara ne a ƙarshe ƙarshen sahabbai. Wato waɗanda suka mutu mutuwa ta ƙarshe daga cikin sahabbai su ne suka ga 'yan bida'a, har ma suna mamaki a ce ga wani ɗan bida'a, ce ikon Allah, yanzu wane kaza yake yi, abin yana ba su mamaki, abin mamaki. To mu ko yanzu ba eh yawwa, wani muna karatu ko na tarbiyyar nan ne ya ce ka wala ina ganin fa da wuya mu samu nasara.
Me yasa ka ce haka? Ya ce wato na je Kano ana maulidi, na je Bauchi ana maulidi. Ya ce malam, 'yan mata ne, samari, abu ya koma yadda ka san ba musulmi ba. Ana ganewa? Baɗala iri-iri. Ya ce mishi ranka shi daɗe, a yi haƙuri, za mu samu nasara. Eh, da sunnan nan mutum nawa suka fara ta? Eh, da a unguwa a nuna ka a ce kai dan izala ne, ba kana cikin matsala ba? Yanzu ba kowa ma so yake a ce shi ma dan izala ne. Kai, akwai inda ba sai ka jingina kanka da izala ka ci abinci. Wannan ba nasara ba ce? Eh, ana ganewa? Ashe nasara ce. Mu cire gaggawa. Idan ba Yahude zai yi tsarin shekara 2000, ya san ba zai kai ba, amma 'ya'yansa za su cimma nasara. Mu da muke fa ba dan Allah yake yi ba, ko ba ka ba? Amma ya yi tsari. To ya kamata mu yanzu mu yi tsarin shekara 5000, ba ma biyu ba. Wancan shekara 5000 ɗin in ta zo za a yi musulunci. To idan akwai buƙatar haka to mu yi. Bare mu abinda wani zai yi cikin shekara 1000, muna iya cin nasararsa cikin shekara 1 zuwa 2. Ana ganewa? Domin gwamnatocin da muka rushe su, wata ta shekara 3000 tana existing, amma lokaci ɗaya muka kawo ƙarshen su, lokaci ɗaya muka yi maganin su. So da haka lokacin sahabbai babu wani son zuciya. Bid'a ta bayyana ne ƙarshen zamanin su, misdaqan liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarin gaskiya na faɗin, wato na maganar manzon Allah. Yace fa innahu man ya'ish minkum, wanda ya rayu daga cikin ku, ya ku sahabbai, fa sayara ikhtilafan kathira, zai ga saɓani mai yawa. Eh, saɓani iri iri. Ana bautar Allah, wani na bautar kabari. Ana bautar Allah, wani na bautar shehi. In za a fada ana kiran Allah, wani yana kiran shehu. Za ku ga saɓani iri-iri, za ku ga barna. Wanda ya tsawon rai a cikinku, sahabai sun yi mamaki, yanzu za a waye gari musulmi ya bar Allah yana ya kama wani Allah. Sun yi mamaki. To amma yaya yanzu da sahabi ɗaya zai zo ya ga ana maulidi, zai tambaya waɗannan jama'ar musulmi ce koko daga ina? Kuna ganewa? Ba wai kaɗai bid'ar maulidin ba, a'a, yadda maulidin ya zo, zikirin wake da shinkafa, eh, abubuwa iri-iri, barna kala-kala. Wanda misali ni dai shaksiyan na iya cewa an haife ni cikin ɗariƙan nan gwargwado, kuma ana yin maulidin nan ina zuwa. To wannan maulidi da ake yi, ana karatun Ƙur'ani ne, a kwana karatu, a kwana zikiri da 'yan abubuwa, kuma ana yin sa ne rana ɗaya tak, ranar 12 ga Rabi'ul Awwal. Idan an yi an gama sai baɗi. Amma yanzu maulidin taron wata, maulidin tsakiyar wata, maulidin ƙarshen wata, har yanzu ba a daina maulidi ba. Kuna ganewa? Saboda akwai waɗanda suna ci da maulidin ne. Eh, rakiyar wata, tarbar wata da rakiyar wata. To ɗayan biyu, ko dai mu iyayen can namu ina ga ba su fahimci maulidin nan ba, yanzu ne aka samu ƙwararru, ko a waɗannan na yanzu to abin nasu ba maulidi ne ba, nema abinci ne. To kuma ka koma ɓangaren 'yan Shi'a, ka koma ɓangaren 'yan tatsi ne, kai malam, ƙungiya ƙungiya. Annabi ya ce wanda ya rayu a cikin ku zai ga bambanci iri iri, saɓani kala kala. Mutum ya ɗauko ruɗani ai ta rigima da shi, ya ce ba hadisi sam, hadisi ƙarya ne, ai ta rigima da shi. Wanda ya rayu zai ga wannan. Kuma wallahi in kana sauraron 'yan Ƙur'ani ƙararren nan baka da ilimi, sai sun juyar da kai. Ana ganewa? Sai sun juyar da kai. Wa qala Ibn Mas'ud, wannan shine ko? A'a, ga hadisi can. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sataftariqu ummati ila 73 firqa, al'umma ta za ta wargaje ta rabu gida 73. Annabi ya ce kulluhum fin nari, gaba ɗaya suna wuta, illa wahida, sai guda ɗaya. Eh, ashe wannan ƙungiyoyin da muke da su ba ƙaramin hadari ba ne. Kana kan daidai? Ya za a yi ka gane kana kan daidai? Idan kana karatun addini, kana ɗora addinin aiki. Ana ganewa ai. Ya za a yi mu gane muna kan daidai? Mu ne muke kan daidai, saura suna kan bata, ko su ne kan daidai, mu ne kan bata? Ya za a yi mu gane haka? Da baki ko da aiki? Suwa suke kan abin da annabi yake akai? Idan aka zo aka tambaye mu tsakani ga Allah, abin da muke akai yau shine na annabi daidai daidai? Ban ce ka ba amsa ba. A bari a zo a zauna tsakaninka da Allah.
Annabi yayi. To malam, na yaran na something is wrong. Yawwa, akwai matsala. Eh, akwai matsala. Wa qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, innakum qad asbahtumul yawma ala alfitra. Yace wa sahabbai, yau kun wayi gari kuna kan addini na daidai. Wa innakum satuhdathuna wa yuhdathu lakum. Za ku yi kirkire nan gaba, za a yi muku kirkire. Wani ne fa ya zauna a masallaci sai ya ce a yi tasbihi 10, wato qul huwallahu kafa 10 nan, ba yau aka fara ba. Idan ya ce a yi tasbihi 10, in an yi ɗaya sai a ɗauki dutse a aji, in an yi ɗaya haka ake ƙirga. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da dai ku ƙirga zunubanku, wannan abin da kuke zunubi kuke kirgawa, domin Annabi bai yi haka ba. Ana ganewa? Wanda ya zo zai je aikin hajji ya tambayi Imamu Malik, ya ce daga ina zan ɗauki harami domin zan tafi aikin hajji? Ya ce ka je ka ɗauka daga mai Zulhulaifa, nan ne miƙatin mutanen Madina. Ko sai mutumin ya ce eh to a Zulhulaifa ya yi, amma ra'ayina inni uridu an ahruma min albaiti min indil masjid, ni ina so in ɗauko nawa ne daga masallacin Annabi. Idan ka ce ba a yi daga masallacin Annabi, zai iya cewa ka zagi Annabi fa. Sai yanzu rigimar ku ta koma an zagi Annabi. Wato kasurgumin dan bid'a ne kake so ka raba shi da bid'a, amma shi sai ya dora ka a ka zagi Annabi. Idan aka samu wawaye sai su kama ka da duka. Eh? Ko da an ce wane ya zagi Annabi, kai ne zaka hukunta shi? Takarkaru ne kawai. Akwai hukuma ai. Yanzu nan misali a nan garin babu sarki ko hakimi? Eh, to shi ba kowa ba ne, saboda dai mu haka muke, ba mu da saiti. Wato mun rena shi kenan, sai mun shiga cikin wahala mu neme shi, ko ba haka muke ba? Ranka shi daɗe, ga wani mutum ya ce kaza, a bincike shi, mu dai mun kawo shi wurinka, ba shi kenan ba. In ka ce a ba sarkin musulunci, kai din dan musuluncin ne? Inna kullum fiha. Ana ganewa? Inna kullum fiha. Mutumin na ya ce shi yana so ne ya ɗauko daga ɗakin abin nan, daga masallacin Annabi. Imamu Malik ya ce inni akhsha alaikal fitina, ina ji maka tsoron kaka faɗa cikin fitina. Ya ce wa ayyu fitnatin fi hadhihi, wace kuma fitina malam? Ai ba matsala ai. To tunda ka san kana da fatawa, kana da ra'ayi, me yasa ka zo gurin shi? Ai ba sai ka zo ba, kawai ka je ka kamo abinka. Me na zuwa gurin sa? Ka zo ka tambaye shi daga ina za ka yi, ya ce daga Zulhulaifa. Ko dai ka je Zulhulaifa ko ka je inda ka ga dama, amma ya sallame ka. To amma duk da haka sai an ja da malam, ni daga masallacin Annabi zan ɗauko. In ka ce a'a, ce baka ƙauna Annabi. Ya ce ina ji ma tsoron fitina. Wace fitina ce? Ya ce baka ji Allah ta'ala yana cewa falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin Annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatu, kada fitina ta same su a cikin addini, aw yusibahum azabun. Ka taba jin wannan aya? Ashe kenan bid'a mece ce? Fitina ce. Kuma tsakanin Zulhulaifa da masallacin Annabi aya ko tazara, akwai tafiya. Wa ya sa kawai ƙarin lada yake nema? Idan musulunci ya ce ka yi tasbihi 33, malam, in kai 34 duk ka rusa shi. Wa ya sa ka? Abinda aka iyakance ka tsaya. Da aka ce a yi ɗawafi ɗakin Ka'aba, a hankalce ya kamata nan ne ɗakin Ka'aba, a riƙa zagayawa, a sa ɗakin jikin dama, amma kaga hagu aka sa shi. Ana yin haka in dai a ra'ayi ne, haka ya kamata yi. Ana ganewa? Ɗakin na dama, kana zagayawa, yana ina? Yana damanka. Sai aka ce ka sa ɗakin a hagunka kuma ka yi so bakwai. Ba a ce ka yi so shida ba, ba a ce ka yi so takwas ba, ba a ce ka yi 11 ba. Sau nawa aka ce? Idan ka yi so 10 saboda imani, ba ka da komai a wurin Allah, ba maka da imanin da gaske. Ana ganewa? Da aka ce a yi Safa da Marwa so nawa? Da aka ce safa, ya kamata Safa da Marwa ɗaya kenan, Safa da Marwa biyu kenan, aka ce a daga Safa a je Marwa ɗaya, a dawo nan biyu, a koma. Haka addinin ya tsara, haka za ka yi. To yanzu ɗan tatsi ne duk ya iya da wannan. Sai ka ce to kai ɗan tatsi ne, Allah ya ce a yi dawafi so nawa? Ya ce so bakwai. Ya aka ce a sa ɗakin? Idan ya sa shi hannun dama, ka ce a ina Allah ya ce haka?
In ya sa shi hannu hagu, ka ce to nuna min ayar, saboda komi a yi karara yadda ka faɗa, ni ma kararan da ke yi. Ana ganewa ai. Safa da Marwa da aka ce a yi, yaya abin zai zama? Daidai ina ne Safa ɗin ta ƙare, daidai ina ne Marwa take ƙarewa, ina suke farawa? Tunda ba garin su ba ne, bai sani ba. Ko ba ga ba? Qur'anin karan kansa sai ya buwaye ka, saboda baka fahimce shi ba. Fitina ce kawai ta biɗa. To duk wanda ya rayu cikin ku zai gari ku. Za a wayi gari an kirkiro muku bidiyoyi, kuma za ku kirkiro irin naku. Fa idza ra'aytum muhdathatan, in kuka ga wata biɗa sabuwa, fa alaikum bil ahdi al awwal, sai ku riƙe tsarin farko, tsarin Annabi da sahabbansa. Tsarin wa? Annabi da sahabbansa. Tambaya, shin muna iya bin tsarin Annabi? Tambaya ce, muna iya bin tsarin Annabi? Domin in za a bi tsarin Annabi ko a aure, malam, sai ka gama faduwar was. Eh, tsarin Annabi, bin tsarin Annabi a kowane ɓangare, warwas za mu faɗi ƙasa, saboda ba shirye muke ba. Ana ganewa? Abin da ya yi mana a sunna, muna zaɓen wanda ta yi mana ne mu yi, wanda ba ta yi mana ba, ba mu da ita. Sunna ita ce abin da ya min daidai, shikenan. To kaji, ina ga sai mu tashi qala al-Imam Malik rahimahullah, saboda wannan shine zai dan taimaka a samu ya zama an samu kyakkyawan matsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.